Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi ne wanda ya fito ya yi magana a kan Aisha Albanin Zaria, irin abubuwan da suka faru da Aisha Albanin Zaria. Babu shakka wannan mutumin dai ba shi da alaƙa da Aisha Albanin Zaria, ko kuma in ce ba shi da ba aƙidarsu ɗaya da Albani ba. Amma wannan abu da ya faru da Aisha Albanin Zaria, ya fito ya yi magana a kan makarantar Albanin Zaria wacce ya bari domin sadaka fi sabilillahi, inda yake jawabi a kan cewa bai kamata a ce wannan 'yar cikin Albanin Zaria ta fito tana neman taimako amma kuma a kasa taimaka mata. To jama'a, ga cikakken jawabin nasa.
Ku yi haƙuri, network ne ya yanke mu. A yi haƙuri, muna cikin bayani, network ya yanke mu. To, ita wannan Aisha ana bin ta bashi, ma'ana 'yar Albani. Gashi an gudu da kuɗaɗen sana'anta. Ita kuma uwar babu inda za a nemi kuɗin nan a samu. Sai suka yanke shawara. To yanzu ya za a yi? Tun daga makarantar Malam Albani, duk da makarantar waqfun lillah ne, makaranta ce wacce an batta ga Allah, babu gado a cikinta, to amma ai su malaman makarantar suna amsan maƙudan kuɗai a wurin waɗanda suke koyarwa. To yanzu a je makarantar a tambaye wanda suke kula da makarantar, yaya za a yi ko da bashi ne su ba da bashin ₦450,000 domin a biya wa 'yar Malam Albani bashi, kuma makarantar na babanta ne. Duk da makarantar an bar ta waqfun lillah, amma fa malaman ciki a ciki suke sha, a ciki suke ci, a ciki suke komai. Ba kuma sa biya, ba sa ba da ko sisi wa iyalan Albani, illa akwai wani gida, wannan gidan ne kawai suke ba da 250,000 a shekara, amma a makarantar ba sa biyan su komai. Kuma ba su ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yan Albani koyarwa a wannan makarantar ba. Abin da zai baka takaici da mamaki da duniya abin tsoro shine da suka zo suka samu shugaban makarantar da niyan cewa suna buƙatar dan Allah a ba su ₦450,000 za su biya bashi, rance ne ake bin 'yar mai makarantar. Buɗan bakin azzaluman ɗaliban Albani nan suka ce wai sai dai in za su kawo takaddun gida ko takaddun fili tukunna shine za a iya ba su wannan bashin. Makarantar babansu ba, gashi kuma za a kai su police station fa, amma fa sai dai in za su kawo takaddun fili ko takaddun gida shine za su iya ɗaukan wannan bashi su ba su. Ba ta nan da Allah shine za su iya ɗaukan wannan takaddu su ainihin shine za su iya ɗaukan wannan kuɗi su bayar. Abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, wayannan azzaluman ɗaliban Albani, wallahi al'azim, suka yi kutun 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 kutun, suka ƙi taimaka ma wannan bayan Allah. A ƙarshe yau wai matar Malam Albani ne aka zo ga ta nan ta ɗaga niƙabinta duniya ana fira da ita a social media, tana faɗan irin cin amana da ɗaliban Albani suka yi bayan wafatin shi. Duniya ina za ki kai mu? To kiran da nake yi ga Salafawa, kiran da nake yi ga Wahabiyawa, kiran da nake ga ainihin ‘yan Izala, wannan ba ana maganan aƙida kai ɗan ɗariƙa ba ne kai ɗan Izala, ana magana ne akan zalunci da kuma humanity, haƙƙin ɗan adam. Ana magana ne akan wannan. To duk yadda za ku yi, waɗannan azzaluman malaman ya kamata gabaki ɗaya a canza su, a nemo wanda za su riƙe wannan makaranta don Allah, kuma a nemo wanda za su rinƙa taimaka wa iyalan Malam Albani. Sannan kuma na dawo kan ku Wahabiyawa gabaki ɗaya. Kun san dalilin da ya sa ba ku da tausayi a tsakaninku? Saboda ba kwa koya ma 'ya'yanku ladabi, ba ka koya ma ɗalibanku ladabi, a cikin karatunku babu ladabi. Wallahi shi ne babban matsalan da Wahabiya kuke fuskanta. Babu ladabi kwata-kwata, malami kawai ana ɗaukar shi a matsayin abokina ne. Inda a ce ya ku Wahabiyawa kun ɗauko turba irin na malaman da, kuna karantar da biyayya wa malami, kuna karantar da biyayya wa 'ya'yan malamai, kamar yadda malam mai ta'alim yanzu wannan littafi yanzu da yawa daga cikin Wahabiya sun mai da shi wai labari na, ko sun mai da shi kaman me ake cewa ne, tatsuniya.
Wanda kuma da ana ɗaukan irin abubuwan da ke cikin littattafan nan namu na da, irin su Ta'alimul Muta'allim, wallahi za a girmama malami, sannan za a girmama iyayen malami, iyalan malami. Bayan malami ya koma ga Allah, za a samu wasu daga cikin ɗalibai masu imanin da za su kula da ɗalibansa. Amma yanzu a ce Malam Albani ya koma ga Allah, amma iyalan shi suna tagayyara, suna wulaƙanta, sun wulaƙanta. Kuma a ce wai ɗaliban malam ne su ne suka cire imani da tausayi, kai har ma da wani ɗaya daga cikin 'ya'yan malam, shi Abdurrahman ɗin, yadda mahaifiyar take faɗa, babu tausayi a cikin zuciyarsa, bai tausayinta, bai tausayin. Me ya kawo wannan? An haifi 'ya'yan, an koya musu addini, amma ba a koya musu ladabi ba. An koya musu Qur'ani, ba a koya musu ladabi ba. Bari ka ji abin da malam mai ta'alim yake cewa. Yace wa min tawqirihi tawqiri auladihi, yana daga girmama malami to ka girmama 'ya'yan malaminka. Ba wai malamin naka ba, a'a, 'ya'yan malaminka ma ka girmama su. Kai wa man ya ta'allaqu bihi, da duk wanda ya zama abokin malaminka ne, kai duk wanda ya rataye da malaminka ko dan uwan malaminka ne, ka girmama shi albarkacin malaminka. Sai ya ce wa kana ustazuna shaykhul Islami, malaminmu ya kasance shehun musulunci. An ji ko? Burhanuddini, hujjan addini, sahibul hidayati, mabocin shirya, rahmatullahi alaihi, rahaman Allah ta tabbata a gare shi. Ya haki, yana ba mu hikaya, anna wahidan min kibari a'immati Bukhara, lalle wani daga cikin manyan shugabannin garin Bukhara, kana yajlisu majlisar darasi, ya kasance yana zama a majalisin ilimi. Wa kana yaqumu, sai muga ya miƙe, fi kilalid daras, ana cikin karatu, a hayanan wani lokaci. Fasa'aluhu an zalika, sai almajirai suka tambaye, suka ce, malam, sai muga wani lokaci ana karatu sai muga ka miƙe. Faqala, sai ce, inna ibna ustazi yal'abu ma'as sibyan fi sikka. Dalilin da yasa nake miƙewa, inna ibna ustazi, lalle yaron malamina, ina hango shi, yal'ab, yana wasa, ma'as sibyan, tare da yara, fi sikkata, a wancan hanyar. Wai fa yana hango ɗalibin malamin, yana hango ɗan ɗan, yana hango fa ɗan ɗan malaminsa yana wasa, sai ya miƙe don girmamawa ga ɗan. Eh, sai ya miƙe don girmamawa ga menene? Ga ɗan. Wa yaji'u ahyanan ila babil masjidi, can sai na ga ya zo ƙofar masallaci. Fa iza ra'aytuhu, idan na gan shi, aqumu lahu, sai in miƙe masa, ta'aziman li ustazi, saboda girmamawa ga malamina. To babban matsalan da kuke fuskanta ko Wahabiyawa, ba ladabi a cikin karatunku, ba ladabi a cikin rayuwarku. Ku abin da kuke karantarwa kai karatu ne, amma ba ku koyar da ladabi da biyayya. To wajibi ne bayan ku, wallahi azim, zai zama babu ladabi, babu biyayya, babu girmama na gaba. To saboda haka muna kira, babban kiran da nake yi ƙalubale ne. Ni dai na tausaya da na ga wannan abu. Wallahi kaga dai Albani ba aqidan mu ɗaya ba ko? To amma yadda bayan shi ta kasance, wallahi na tausaya masa, kuma na tausaya abin da aka yi wa iyalinsa. Muna kira ga Wahabiyawa, ga Salafawa, babban abin da ya kamata ku yi, in dai har kun ce Malam Albani malamin ku ne kuma kuna son shi tsakaninku da Allah, to duk kwamitin makarantar nan gabaki ɗaya a sauke su, a sauke su gabaki ɗaya, a ƙwace makarantar a hannunsu, a nemo mutanen kirki a sanya. Yanzu ka duba wanda yake zama a kujeran Albani ne yana zagin mutane, matsiyaci, wanda kuma dole da hannun shi a wannan abun, dole, dan ni ban ma san sunan shi ba, mai zama a kujeran Albani idan wai shine halifan Albani. A ce kana zama a cikin majalisin Albani, a cikin littattafan shi, a gidan shi, amma saboda zalunci a ce kalla abin da aka yi ma 'ya'yan shi, kana gani. Kuma na san ka san da wannan ishin, ka san da wannan ishin. Da saboda haka ƴan uwa, wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, mu mai da hankalinmu. A ƙarshe abin da zan yi kira ga ƴan uwa na ɗalibai da malamai shine kawai ka tsaya ka nema kuɗi na halal, kuma ka gina ma 'ya'yanka foundation mai kyau, ka ba su ladabi, ka ba su ilimi, ka ba su soyayyar manzon Allah, sannan ka tanadar musu abubuwa wanda za su gina rayuwarsu ko da bayan baka nan. Yanzu dai ka duba a ce kaman Albani, a ce wai 450,000 ta gagara a cikin iyalansa mutum kusan 10, har ana neman a tozarta 'ya'yan saboda 450,000, 450,000. Kuma abin takaici, wai a cikin ɗaliban da ya bari duk ba mai imani, ba mai tausayi. Ga makaranta ya bari ana ansan miliyoyin kuɗi, amma ba za su iya ba da 450,000 don kiyayewan ainihin mutuncin 'ya'yan wanda ya gina makarantar ba. Duniya ina za ki je da mu? Saboda haka ina kira gare ku ya ku Salafawa, ina kira gare ku ya ku Wahabiyawa, ina kira gare ku ya ku ɗan Izala, lallai ilalla in dai Allah kuka nufa, to an yi zalunci a ainihin abin da aka yi wa iyalan Albani. Ku ƙwace makarantar a hannun azzaluman nan, a danƙa ta a hannun waɗansu.
Saboda haka duk mai buƙatan ganin cikakken hirar da aka yi da ita wannan baiwar Allah, ya bibiye shafi na, insha Allahu rabbi zai gani. Wannan takaitaccen faɗakarwa ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya sa in mun koma ga Allah bayan mu yi kyau. Allah ya kiyaye mu da ganin irin wannan ƙaddarar, baƙan ƙaddara. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.